Ga ƙauye ya duba birni, ya karɓi kokensa a dirrinsi.
Shekara 2 a jihar Gombe.
Ya lalubo nan, ya tallabo nan, ya tabbatar ba maganar kura.
Shekara 2 a jihar Gombe.
No shaking ta fi takwas tsada.
Gwamnatin Inuwa jihar Gombe, ayyuka ta yi muna mora.
Ko magautanka suna morar abin da kai wa jama'ar Gombe.
Shekara 2 a jihar Gombe.
Tituna har da gadoji kai don mutunta wa shirin gobe.
No shaking ta fi takwas tsada.
Bangaren ilimi da lafiya a babu zancen.
Za mu yi abin da ya dace, domin in muka samu shugabancin da ya dace shine kuma za mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da muke yi, kuma Allah ma zai daɗa ƙarfafa mu bisa cewa muna yin abin da ya dace. A ƙarshe zan ƙara da cewa a yanayin da jam'iyya aka kafa tsari, ran da za mu zo mun yi jawabin cewa dole akwai inda za a ɗan yi gyare-gyare, kuma an yi gyare-gyaren nan a mataki na gundumomi, an yi a mataki na ƙananan hukumomi, kuma a wannan ɗin ma akwai gyare-gyare, amma ina ga gyare-gyare ne da aka yi shi da tuntuɓa, domin da gwamna zai zanna ya zana kawai a cikin ɗaki, da ba za a yi irin wannan zaman ba. Don haka duk wanda yake ga abun nan bai yi ba, kamar yadda shi chief of staff ya faɗa, za mu zanna kuma da stakeholders na kowane local government. Amma a yayin da wata karamar hukuma ba ta da ko mutum guda a cikin mataki na working committee misali, wata kuma tana da biyar ko shida, ina ga kamar ba a yi adalci ba.
A jihar Gombe.
Gwamnatin Inuwa fa Gombawa sun na'am, manya zuwa yara.
Shekara 2 a jihar Gombe.
You will all recall we agreed here to adopt the consensus approach in all the conduct of all the congresses. And Alhamdulillah, we were able to conduct the ward and the local government congresses successfully, which we swore in the local government executives yesterday. Your Excellency, we would want to at this juncture thank you and appreciate your leadership. You provided the right leadership. The congresses were rancor-free, hitch-free, stakeholders participated, and we have party excos at the ward and the local government level. Inshallah, tomorrow, as directed by the national headquarters of our great party, we are going to have our state congress where the state leadership of the party will emerge. We pray that the leadership you've been providing, Your Excellency, you will continue to do that tomorrow. And inshallah, our leaders for the state level will emerge through the same method of consensus, just the way that we have done at the previous two stages.
Takwas tsada.
Gwamnatin Inuwa jihar Gombe, ayyuka ta yi muna mora.
Kai shirin kakkafa shukoki dan
Your Excellency, Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah kuma ya taimake mu a jam'iyyar mu, ya kawo mana nasara, ya ƙara mana haɗin kai a kamar yadda aka saba. Gobe insha Allahu rana ce da za ta kasance ta farin ciki a gare mu insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zan bayar shi ne, don Allah don Annabi mu ci gaba da haƙuri, kuma mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu gane cewa akwai challenge a gabanmu. To mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai tabbatar da ɗorewar jam'iyyar mu ta APC, domin mu gudu tare mu tsira tare.
Wannan gudumawa da goyon baya da gwamna yake bamu ya tabbatar cewa shugabancinsa duka mun na'amta, mun aminta da shi, saboda wasu jihohi za ka ga an yi zaɓen local government ko an yi na ward, ana ta Wasu sun yarda, wasu ba su yarda ba, amma nan jihar Gombe kowa ya yarda da zaɓen ward, kowa ya yarda da zaɓen local government. Kuma in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda, gobe war haka an yarda da zaɓen congress ma da zaɓe na state.
Na tashi saboda in ba da goyon baya ga outline ko kuma guidelines da shi chief of staff ya shimfiɗa na zaɓen gobe. Wato kowane local government za ta gana da His Excellency a tattauna, a yadda da shugabanni da za mu zaɓa a gobe. Na goyi bayan haka, kuma ina roƙonmu dukanmu mu goyi bayan haka. Amma abin da za mu gane da goyon bayan shine idan sun zama shugabanni, to dukanmu muna da hakki mu taya su, mu ba su goyon baya saboda su yi nasara.
Ba mu da shugaba, ba mu da ubangida, ba mu da leader, ba mu da wani da zai kai mu ga inda za mu tafi sai His Excellency Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Muna magana a kowane lokaci, idan za mu faɗi loyalty da goyon baya da support da za mu ba wa party, wa gwamna, to kai ne da APC. Idan za ka koma gefe ka zagi APC, ka zagi gwamna, kai ba dan APC cikakke ba ne.
To ai ƙarshen tika tika tik, ai an gama komi, me ake jira? Ɗamara kawai ya kamata mu ɗaura, mu jajirce. Wannan nasarori da muka samu, da muke kan samu, da za mu samu, me ko muke jira? Abin da ya rage gare mu, goyon baya wanda muka ba da jiya da wanda muke badawa yau bai isa ba. Ya kamata mu ninka ninkin ninkin ba ninki. Wannan taro da za a yi gobe, dama dakan ɗaka ne, shi kan ɗaka tankaɗen bakin gado. Shugaba ya yi magana, mun ji ta bakin chief of staff, mu namu goyon baya ne.
Your Excellency, we are here again, and hopefully as the last, we're at the last hop of the exercise that we started some months ago with the registration of members of our great party, the APC, chaired at that time by my humble self and a good number of the members of the committee. We again came back when the congresses started, and we were able to conduct the congresses of the wards and the congresses of the local governments. We have successfully conducted such congresses and inaugurated the respective executives of both the wards and the local governments, which of course is a prelude to what we will be doing tomorrow, that is doing the state congresses.
Shike rairai.
Shekara 2 a jihar Gombe.
Ga shirin naka ya kari da naka ko zo a can gaba mamurai.
No shaking ta fi takwas tsada.
Hamdala za mu yi Gombawa, babatin zamba cikin sarai.
Shekara 2 a jihar Gombe.
Godiya za mu yi gun Allah da ya rabauta mu da mai lura.
Shekara 2 a jihar Gombe.
No shaking ta fi takwas tsada.
Gwamna